Ko mai girma gwamna, abin da muke gaya maka, idan za a aikin jam'iyya, tun da kai mun san mutum ne mai sauƙin ra'ayi, mai sassauta zuciya, dan Allah in za a yi aikin jam'iyya ka rinka miƙa sitiyarin a hannun Comrade Aminu Abdulsalamu dan masanin Kwankwasiya, kai tafiyar ka Abuja. Kuma abin da muke ƙara roƙon alfarma a gurinka mai girma gwamna, idan Allah ya kai mu 2026, in ka kammala wa'annan ayyukan da kake yi, al'ummar Kano sun gamsu, in za a yi zaɓe ka tafi hutu, ko ka tai Dubai, ko ka tai Qatar, ko ka tai Germany, duk inda ya maka, in ma Ingila za ka je, ka je ka huta. Mu za mu ciwo maka zaɓen, kuma za mu je mu taro ka iya farko mu danƙa maka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Ma jagoran mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Kamar yadda muka saba, muna zuwa mu yi jan hankali, kuma mu nusa gun da ya kamata mu nusai, kuma mu faɗakar gun da ya kamata mu faɗakar, kuma mu yi yabo gun da ya kamata mu yi yabo a wannan gwamnati tamu mai tarin albarka, gwamnati da muke fatan Allah ta'ala ya ci gaba da haska mai girma gwamna da dukkanin muƙarrabansa, musamman ɗan uwansa amininsa Comrade Aminu Abdulsalamu. Allah ya ba su ikon sauke wannan amanar lami lafiya, kuma su haɗu da Allah lami lafiya. Kuma babban abin da muke so, duk waɗanda za su taimaka ma gwamna wajen yayi abin da al'ummar jihar Kano suke buƙata, wajen yayi abin da zai faranta ma talakan jihar Kano, wajen yayi abin da zai faranta ma 'yan gwagwarmaya talakawa na ƙasa wanda suka zo suka tura motar nan kan jiki kan ƙarfi, suka yi iyayen su sai da suka ga motar nan ta tashi. Motar nan ta yi wahalar tashi a 2019, Allah ya tashe ta, amma wasu maƙiya al'ummar jihar Kano suka zo sai da suka yi ƙoƙarin suka kashe motar nan. To Allah ya taimake mu yanzu a 2023 Allah ya ƙara taimakon mu, wa'annan 'yan gwagwarmaya sun zo sun ƙara tura motar nan. To muna fatan dukkanin waɗanda suka taimaki gwamnatin nan, Allah ya kawo dalilin da za a zo a taimake su, musamman talakawa na ƙasa. Mu kullum abin da muke ji ma takaici, wallahi ina jin takaici in ga ɗan gwagwarmaya wanda san ya sha wahala a cikin tsarin nan, waje na san kullum aka zo magana za a je a fita Ahmadu Bello, in zan ga idanuwansu wa'anda tun a lokacin nan suna cewa a taimake su, kuma har yanzu an kafa gwamnati suna cewa a taimake su, kuma abin za a taimake su la yusmi wa la yughni fa, kamata a ce su kansu yanzu masu taimakon wasu ne, to amma suna nan. To babban abin da muke so irin wa'annan, Allah ya haska ya abin da zuciyar mai girma gwamna da makarrabansa su ci gaba da taimakon su. Ba ma son mutum ya zo na kukan wata 50,000 ta gare shi, wata 100,000 ta gare shi, abin da shi kanshi zai iya taimaka ma wani. Amma ga mutanen mu suna kokowa akan ta kai wani ma 10,000.
Injiniya, ku da kanku kun aminta cewa 'yan Kwankwasiyya kuna da yawa sosai, mutanen da za a taimaka suna da yawa. Kana kuma ga irin taimakon da aka yi, an yi rabon awaki, an yi rabon kuɗi 50,000 50,000 ga mata. Kana gani wannan bai isa ba ko me kake nufi?
Wannan ai rabo ka ce, wannan wanda ake ba wanda ana ga yanzu fa ina maka magana ƴan gwagwarmaya, ƴan gwagwarmaya wanda an ce mai girma gwamna za a fita a Juma'a, Asabar, Lahadi, ko me suke za su aje, da wa'anda suka zo suka tare a ofis ɗin nan, sunan ne kasuwarsu. To irin wa'annan su muke son a ce alhamdulillah, wasu daga cikinsu alhamdulillah muna jin daɗi, dan wani wa'anda kake ganin su zaka duk sun yi tambuna, to kaga alamar cewa alƙibla tana yin kyau. Amma kuma akwai wa'anda suna nan har yanzu ba a waiwata kansu ba, kuma ya kamata a ce an taimake su, ma suna taimakon wasu. Abin da ke magana wa'annan nake magana, ba wai magana wai yan jam'iyya na ƙasa ba, wanda ma su ba su san wannan gwagwarmaya, iya gwagwarmaya su kila ba mamaki ran da aka zo zaɓe ne. To ranar zaɓe kaga kuma ai kowa da ɗan gwagwarmaya, duk wanda yake a jihar Kano ba wanda ya ba da gudunmuwa ba ganin cewa wannan gwamnati ta tabbata. Kuma abu na gaba da nake son in ji hankalin mai girma gwamna, mai girma gwamna Malam Abba Kabiru Yusuf, ina son in tuna maka, ka sani wannan kujerar ta gwamna ba ma kai ba, mu kanmu wahalar da muka sha a kafa gwamnatin nan ba ma fatan Allah ya maimaita mana irin wannan wahala a rayuwa. Ni dai wahalar da na sha akan kafa wannan gwamnatin ba na fatan Allah ya maimaita mu ko maƙiyina ne ya sha irin wannan wahalar. Ka gane abin da nake nufi ai? To mun kafa gwamnati yanzu, mai girma gwamna, abin da muke roƙonka dan Allah dan san annabi, mai girma gwamna, kai ne gwamnan Kano, kai ne lamba ɗaya a Kano. Mai girma gwamna, abin da fa lamba ɗaya take nufi ba, kai fa yanzu baban kowa ne a Kano, kai yanzu gaba kake da kowa, Allah ya baka wannan damar.
Wai akwai wani abu da ya faru ne, injiniya, kake ta wannan tambihin?
Tsaya ka ji ɗan malam ɗan jarida, abin da yasa nake son tuna mai girma gwamna wannan, mai girma gwamna, ka sani cewa Duk wani wanda yake a Kano ko mun tsayinsa, yanzu Allah ya riga ya sako da shi ya dawo ƙarƙashin ka. Sai dai mutuntawa da ganin mutunci da kima wanda ma wannan halayya kace kowa ya san ka da irin wannan. Mu kanmu kana ganin kiman mu. Dan in ga maka mai girma gwamna lokacin hakun haɗa ido yake da ni. Ka gane ai, saboda shi in yana ganin mutuncin ka ba kasafai da san haɗa ido da kai ba. To mai girma gwamna, abin da muke roƙon haka, tunda kai ne Allah ya ba wannan dama a jihar Kano, kuma wa'annan mutanen wanda muka anshi gwamnati a hannunsu, ka tabbata cewa ba Kano ba ta da makiya irin wa'annan mutanen, kuma kai ma ba ka da makiya irin wa'annan mutanen. Mutanen nan irin cin alwashin da suka yi mai girma gwamna, inda Allah ya kawo su kan kujerar nan a kotu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na tabbata mai girma gwamna da yanzu wani zance ake wannan ba. Wallahi azim na tabbata mai girma gwamna da yanzu baka zaune a Kano. Irin cin burin da suka yi, ba ma kai mai girma gwamna, mu kanmu da yanzu mun koma Abuja da zama. Kanan ba za ta zaunu ba, saboda mun san ba su ƙyale mu ba. To mai girma gwamna, yanzu kai Allah ya ba wannan damar, mai girma gwamna, duk wanda ya daga hannu a cikin su, ka sa hannunka ka karya hannun shi.
To ai jiya an ɗaga takwabin kakkaɓe duk irin wa'annan wa'anda ake tunanin za su iya kawo wa jihar Kano naƙasu. Wannan bai gamsar da kai ba?
Ai baka sani ba, in wannan ɗagawa aka yi, mu yanzu faɗa muke yi. Mu fa kullum ko yanzu muka haɗu da mai girma gwamna sai na ƙara gami a jajirce wallahi. Saboda in aka kuskura wannan ludan ya sulɓece, billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka kuskura wannan ludan ya sulɓece a Kano sai an ce mutum ya yawo da jahulan nan ya kasa. Wallahi azim, wallahi ba za ta yi ba. Wa'annan mutanen ba su ɗaga mana ƙafa ba. Mai girma gwamna, duk inda ka gansu ka turmushe su a siyasance. Ko mai girma gwamna ka kai masu yaƙi har gida irin na siyasa. Mai girma gwamna, ina roƙonka dan Allah, al'umman Nasarawa suna buƙatar makarantun firamare. Makarantun firamarin a yi bodin ya kamata. Akwai wani gida a Miyangu, mai girma gwamna, dan Allah ka je ka rushe wannan gidan. Ka je ka rushe shi kan ma ka je kotu mai girma gwamna. Idan in ka rushe shi duk abin da bai wa an je kotun, kai ne kotun, kai ne gaba da kowa a jihar Kano. Ka rushe shi dan al'ummar jihar Kano su amfana da gurin. A yi masu bene sama da ƙasa.
Wai injiniya, Kana goyon bayan ai ta rushe gidaje sannan kuma a zo ana ba da kuɗin talakawa a madadin ai musu aiki ai ta ba da diyya?
Wace diya za a ba da? Lamba ɗaya fa nake ga maka. Kai yanzu ba ga irin mulkin da ake a Lagos ba? Ba ga irin yadda ake riƙe sitiyari a Lagos ba?
To waje nawa aka rushe aka biya diyya?
Eh?
An rushe gidaje kuma an biya diyya ai.
A Lagos din?
A nan Kano.
Lagos magarin Tinubu.
A nan Kano.
Irin abin da ake a Lagos shi muke son a rinka yi a Kano. Nake gaya maka mai girma gwamna, kai kaɗai ne gwamna a jihar Kano. Duk wanda ya ɗaga maka hannu ka sa hannu ka murɗe shi, ka sa hannu ka take shi. Mai girma gwamna, a siyasance ka take kowa. Kuma muna gaya maka mai girma gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke duk wanda zai zo ya ci mutuncin ka a cikin wannan gwamnatin. Gwamnati Allah ya ba mu, wallahi ba za mu ɗaga ma kowa kafa ba. Duk wanda ya zo ya ce zai yi ci mutuncin ka, za mu sa kafar wando tsala mu da shi. Kuma mai girma gwamna, abin da muke gaya maka, idan za a aikin jam'iyya, tunda kai mun san mutum ne mai sauƙin ra'ayi, mai sassauta zuciya, dan Allah in za a yi aikin jam'iyya ka rinka miƙa sitiyarin a hannun Comrade Aminu Abdulsalamu dan masanin Kwankwasiya, kai tafiyar ka Abuja. Kuma abin da muke ƙara roƙon alfarma a gurinka mai girma gwamna, idan Allah ya kai mu 2026, in ka kammala wa'annan ayyukan da kake yi, al'ummar Kano sun gamsu, in za a yi zaɓe ka tafi hutu, ko ka tai Dubai, ko ka tai Qatar, ko ka tai Germany, duk inda ya maka, in ma Ingila za ka je, ka je ka huta. Mu za mu ciwo maka zaɓen, kuma za mu je mu taro ka iya farko mu danƙa maka. Wa'annan mutanen mai girma gwamna, mu ne maganin su, kuma mu ne za mu masu magana da irin yaran da suke ji. Wallahi azim mai girma gwamna, aka bari wannan ludan ya subale, to dan Kwankwasiya sai ya ce wayyo Allah.
Wai injiniya, wani abu ya faru ne ka sawo baƙin gilashi ka zo kana zazzage irin wa'annan kalamai?
Shi ma mai girma gwamna in zai faɗi gaskiya bakin gilashi yake sawa. Ai jiya shi muka ba shi shawara, in dai za a aikin jam'iyya to bakin gilashi za a saka, in za a aikin al'umma a ɗauko farin gilashi. Yanzu ni aikin jam'iyya nake yi kuma aikin Kwankwasiya nake. Mai girma gwamna, lalle lalle wa'annan mutanen a yi masu magana da irin yaren da suke ji, kuma a kai masu yaƙi har gida.